Bikin aure, bikin
Jama'a masu kallo da sauraron mu a nan gidan talabijin na Tozali a duk inda kuke, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da ku, da fatan ana nan cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Najeriya da ɗumi-ɗuminta. To, kamar yadda aka sani, wannan shiri hukumar gudanarwa ce ta wannan kafa ta saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana irin wannan ta Talata, a kuma daidai lokaci irin wannan. Shiri ne wanda muke duba mu ɗauko muhimmai daga cikin batutuwan da suka taso a ƙasa, wanda suka ɗauki hankalin al'umma, wanda kuma suke da matuƙar muhimmanci. Muna ɗauko su ne ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, mu kawo su wannan zaure mu kuma tattauna su. Walau da waɗanda abin ya shafa kai tsaye, masu fasin baƙi ko tsokaci da jawabi. Muna yin haka ne kamar yadda muka saba har kullum da kyakkyawar manufar nan ta ilmantarwa, faɗakantarwa tare da wayar da kan al'ummar ƙasa dangane da irin abubuwan da suke faruwa a faɗin ƙasarmu. To, a yau cikin ikon Allah za mu duba a cikin wannan shiri wato ɗauke wasu hukumomin gwamnati ko kuma wasu sassa ko ɓangarori na gwamnatin tarayya daga babban birnin tarayyar ƙasa Abuja zuwa tsohon birnin tarayyar ƙasa na Najeriya na wancan lokacin, wato Lagos, da kuma wasu hukumomi duka dai gaba ɗaya, bisa wani su dalilai kamar yadda gwamnatin tarayya ko kuma babban bankin ƙasa CBN da kuma gwamnatin tarayya gaba ɗaya suka shaidawa al'ummar ƙasa. Wanda kuma yanzu haka domin haɗa ƙarfi da ƙarfe mun samu waɗanda abin ya shafa, waɗanda muke da tabbacin cewa suna da ta cewa akan wannan batu, inda nake mai farawa da gabatar muku wato masanin tattalin arzikin ƙasa, wato Malam Yushau Aliyu. Ranka daɗe, barkanmu da kasancewa da kai cikin wannan shiri.
To, barkanmu da sabuwar shekara kuma.
Madalla. To, ɗaya kun ji daga babban baƙonmu na farko kenan, wato masanin tattalin arziki. Yanzu kuma haka muna tare da masanin doka da oda, wato Barista Musa Arifi. Barista, barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu dai jama'a.
Madalla. To, jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, wanda kuma masu kallo da sauraron mu kamar yadda kuke, kamar wato yadda kuka sani, a cikin wannan shiri muka saba tattaunawa muhimman batutuwa daban-daban. A wannan mako za mu duba, kamar yadda muka sanar da ku, wato wasu sassa ko kuma wasu ɓangarori guda biyar da babban bankin ƙasa CBN ya ɗauke su ko kuma ya ayyana ƙudurin ɗauke su daga nan babban birnin tarayyar ƙasa Abuja zuwa birnin Lagos. To kuma kamar yadda aka sani ko kuma kamar yadda wannan babban banki ya sanar, shine wato wannan ɓangarori sun haɗa da ɓangaren nan na wato banking supervision, wato wanda yake da kula da bankuna. Sannan kuma akwai financial institution supervision, su kuma masu kula da inshora da hannun jari da sauransu. Sai na uku kuma akwai sashe na customer protection, wato masu kula da ɓangaren 'yan hada-hada da kuma walwalar masu asusu da sauransu. Sai kuma na huɗu wato akwai payment system management department, wato ɓangaren kula da tsare-tsaren kuɗi da sauransu. Sai kuma na biyar wato ɓangaren nan na financial policy regulation department, wato mai kula da tsare-tsaren yadda za a tafikar da harkokin kuɗin ƙasa da dai sauransu. To, kafin mu je kan batun wannan batu na babban bankin ƙasa CBN, zan so na fara da ji daga wato masanin doka da oda, barista, da kai zan fara. Me kowanne tanadi babban wato kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi a kan wato zaman ma'aikatu da hukumomi na gwamnatin tarayya a babban birnin tarayyar ƙasa, wato capital, kamar yadda kundin ya tsara ya kuma tanadar? Wani irin tsari ko tanadi ya yi?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Shi Al'amarin Capital City na Najeriya, wato Abuja kenan a taƙaice. Ita kundin tsarin mulkin Najeriya, wato abin da ake ce da shi constitution na ƙasa, bai kama suna ko bai kama wata ma'aikata ya ce lallai lallai ma'aikata kaza sai ta zamanto a waje kaza ba. Babu wannan. Yawanci abin da constitution ɗin yake magana a kai shine kasan da jihohinta da local government ɗinta, shugabanni wato executives kenan, 'yan majalisu da makamantan haka. Amma ba sa kama cewa ma'aikata kaza ta zamanto waje kaza, babu shi.
Na'am.
Na. Shi yasa, amma a ƙarƙashin constitution ɗin har yanzu, in ka duba shashi na biyu, sakin layi na biyu, yana maganan cewa federation.
Na'am.
In aka ce federation, wato kasan gaba ɗaya ta ƙunshi jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja.
Na'am.
So idan ka duba ƙarƙashin sharhin wannan ayan, zai nuna maka cewa shugaban kasa yana federation, yana Abuja ne. So a kowace jiha za a samu wakilci na wannan federation ɗin, duk da shugaban kasa yana Abuja.
Na'am.
Shi yasa in ka je wasu jihohi za ka ga akwai federal secretariat a wannan jihar.
To.
Saboda ana son kowace jiha ta zamanto an wakilce ta a Abuja.
Na'am.
Wato babban ofis zai zamanto yana Abuja, amma akwai branches a sauran jihohi.
Na'am.
To, a ina ne za mu samu ayan da ta yi magana cewa ya kamata CBN ya zama a Abuja? Ko ya kamata wata ma'aikata ba CBN ba ta zamanto a Abuja, ba birnin tarayyar Lagos, ba birnin Lagos ba? Inda za ka samu wannan, sai dai ka koma a dokan da ta fito da wannan ma'aikatan. Kowace ma'aikata tana da nata doka da aka yi.
Na'am.
Kamar CBN suna da Act, Central Bank of Nigerian Act 2007.
Na'am.
A 2007 aka yi wannan doka. So idan ka shiga wannan act ɗin, in ka je shashi na uku, za ka ga an yi bayani clearly, a bayyane, cewa Central Bank head office ɗin, babban office ɗin gaba ɗaya, dole ya zamanto a kowane waje inda birnin tarayya yake.
Na'am.
Sun ce kowane wani waje, sai suka ce inda birnin tarayya yake.
To, na fahimta.
So abun nufi, head office na CBN dole ya zamanto Abuja.
To.
Babban ofishin CBN dole ya zamanto Abuja. Duk abin da za a yi na gudanarwa na CBN dole ya zamanto Abuja. Tunda a shashi na ukun nan ya ce babban ofis ɗin dole ya zamanto Abuja. So shi yasa za ka ga gwamnan bankin Najeriya yana Abuja, za ka ga kuma kowace jiha tana da CBN branch.
Na'am.
So wannan kenan. So maganan yanzu a ɗauke waɗannan department ɗin daga CBN ɗungurungun a mai da su Lagos.
Na'am.
To kamar ana ce mana an ɗauki headquarters CBN ne an mai da shi Lagos.
Saboda me?
Saboda waɗannan su ne zuciyan CBN.
To.
Da zaran ka ɗauki waɗannan ma'aikatu guda biyar ɗin nan da ka lissafo, Ɓangarori guda biyar da ka lissafo, ka ma CBN sirara.
Ɓangarori. To.
Zai zamanto CBN waɗanda suke nan Abuja za su zauna a ofis ne kawai suna bacci.
Ya zama suna ne dai kawai.
Ya zamanto kawai sunan suna nan, amma komai yana tafiya a can.
Asalin aikin yana can.
Yana can Lagos. To kaga kuma in aka yi haka an saba ma wannan dokan da ya kafa CBN nan.
Na'am.
So wannan a taƙaice inda za ka samu wannan, amma a kundin tsarin Najeriya ba za ka ga wannan ba.
To.
Yawwa, so a taƙaice abin da nake so in ce a nan shine kuskure ne a ce za a ɗauki irin waɗannan manyan-manyan wajajen a mai da su Lagos. Dalili kuwa shine kamar haka. Na farko, Abuja ita ce tsakiyar Najeriya. A cikin inda ka yi bayani akwai inda akwai ɓangaren da yake kula da bankuna.
Bankuna.
Ai ba bankuna ba a Lagos kaɗai suke ba. Akwai banki a Sokoto, akwai banki a Maiduguri. To kenan idan wani abu ya taso Sai an tafi Lagos kenan? Tunda an ɗauke ɓangaren a nan Abuja. Kenan ɗan Maiduguri sai ya tashi daga Maiduguri ya je har can Lagos ya lodging complaint ɗinsa?
Eh, to amma akwai wasu dalilai da suka bayar wanda za mu zo kansu nan gaba.
To wannan dai a taƙaice shine akan fuskan doka.
To madalla, bari mu waiwaya kuma ga Malam Yusha'u. Malam Yusha'u, farko za mu so mu ji kasancewar waɗannan sassa ko kuma wani ɓangarori da ma na wannan babban banki na ƙasa a babban birnin tarayyar ƙasa Abuja, wanda tasiri yake da shi, wanda idan an ɗauke shi za a yi rashin wannan tasiri da yake da shi a fannin tattalin arziki na nan babban birnin tarayyar ƙasa, kuma musamman ma na arewacin Najeriya da ake gani an ɗauke shi an kai shi wani ɓangare.
To, za ka iya fahimtar tasirin shi ne tun daga kafuwan bankin a 1959. Saboda shi wannan banki a sanda aka ƙaddamar da shi, to an ƙaddamar da shi ne a wani gari da wasu dokoki da kuma dokokin da suka shafi na kuɗi wanda suka kawo Central Bank Act na 1958 Ordinance, Banking Ordinance.
Na'am.
So wannan ainihin ruhin bankin asalin shi a Lagos yake.
To.
Amma sai aka yi wata sabuwar doka da ta dawo da babban birnin tarayya zuwa tsakiyar Najeriya. Wannan dawo da shi ɗin da doka aka dawo da shi. Sannan kuma bayan an dawo da shi, aka samu gwagwarmaya kala-kala na ita kanta gwamnatin ta dawo Abuja.
Na'am.
Shine gwagwarmayan farko kafin ma bankin.
Na'am.
Saboda haka a wasu dalilai shugaban ƙasan wannan lokaci bagatatan ya ɗauko gwamnati ya dawo da ita Abuja.
Na'am.
Da ya dawo da ita Abuja, ya kuma ba da izini da duk wanda ke ma gwamnatin tarayya aiki ya dawo Abuja.
Na'am.
To a can ne aka samu wani yanayi na yanda waɗansu a ɓangaren ƙasan ba su karɓi wannan dawowan ba saboda wasu dalilai.
Na'am.
Kuma dalilan na ya shafi ɓangaranci, ya shafi zamantakewan ƙasan, wanda kuma har wasu sun bar ayyukansu akan su dawo wannan ɓangaren.
Na'am.
To muna cikin garin aka yi wannan dawowa na bagatatan ɗin. Shine ma'ana, akwai hukumomin da aka dawo da su babban birnin tarayya, kuma aka ɗauke su, kuma aka koma da su Legas ɗin.
To.
A ciki akwai hukumar tashar jiragen ruwan na Najeriya, wanda mu a gabanmu aka gina babban headquarter na hukumar tashar jiragen wanda ake ce mashi Ship House a nan Area 10.
Na'am.
To da aka samu canjin gwamnati daga gwamnatin soja, gwamnatin Obasanjo ta ɗauki wannan hukuma ta mai da ita Lagos. To saboda haka wannan maidawa na kai tsaye kenan.
To.
To amma a matsayin babban banki na ƙasa, lokacin da aka dawo da shi babban birnin tarayyar Abuja, wannan headquarter da ke Central Area ba a ma gama gina shi ba.
Na ji. To.
Domin babban shi headquarter bankin na babban birnin tarayya yana yankin Garki 2 ne, wanda yake a kan Zaria Road.
Na ji kuma.
Ka fahimta ko?
Eh.
To saboda haka duka waɗannan tasirin da kake magana na kawo shi da ɗauke shi, shine za mu auna yanzu a ilmance da hankalance.
Na'am.
Shin da aka ɗauke banki daga Lagos aka dawo da shi babban birnin tarayya, shin harkokin tattalin arzikin Lagos wannan bankin ya shafe shi ko ya durƙusar da shi? Wannan abin tambaya ne, saboda an yi lokacin da aka ɗauke bankin gaba ɗayan shi a matsugunan da doka ta yi shi, saboda wata sabuwar doka aka dawo da shi wani ɓangare. To amma abin da nake fahimta a kan shi shine lallai ilaihin akwai Abubuwa waɗanda sukan zama ma wani ɓangare na Najeriya wato ihu bayan hari.
Na'am.
Wato a tsare-tsaren da aka yi farko na headquarter ƙasa ko rashin headquarter ƙasa. Wani mutum ne shi shi kaɗai ya zauna ya ce yana son a dawo da helkwatan Najeriya zuwa wani yanki na daji da ba kowa a cikin shi, tsakiyar Najeriya. Shine Janar Murtala Muhammad. Ya kuma sa wani Bayarabe ya jagoranci kwamitin da ya yi wannan aiki. Na kyauta zaton Adetokunbo Ademola. Suka zauna aka kawo wannan babban birnin tarayyar Abuja nan. Saboda haka tun da aka kawo shi, to me ya kawo ma shi wannan garin ci gaba? Babban banki ne ya kawo masa ci gaba, ko kuma wasu hukumomi na gwamnati suka kawo mashi ci gaba, ko kuma 'yan kasuwa suka kawo masa ci gaba? Saboda kowane irin gari akwai irin tarihinsa, kowace irin kuma a capital na city na duniya akwai irin tarihinta da kuma irin abin da ya gina ta. Amma a iya fahimta na, babban bankin ƙasa ya kamata yana babban birnin tarayya kamar yadda doka ta tanada, amma ɗauke wasu ɓangarori na aiki zuwa wasu wurare, to wannan ne nake da wata fahimta a kansa.
Na'am. To barista, na sake dawowa da gare ka. Ka yi bayani a baya cewa ga dalilan da ya sa wato har aka wato ɗauke shi waɗannan sassa daga nan babban birnin tarayya ƙasa Abuja ba zai zama laifi ba, idan na fahimce ka daga farko kenan. Amma kuma kace idan aka yi haka ɗin, kamar an yi wa birnin, an yi wa shi wannan banki tsirara ne, wato yana nan ne dai amma kuma kamar baya nan. To kuma ina ga waɗanda sauran sassa, misali, wato sauran ma'aikatu nake nufi na gwamnatin tarayya, waɗanda su kuma suna can birnin Lagos ɗin wanda ba a dawo da su ba, ko kuma da kuma waɗanda ma ake aka waɗanda ma ba su daɗe ba, kamar misali wannan gasu da suna wannan FAAN ɗin nan, kaga su ba su ma fi shekara da dawowa ba. Kuma na san har yanzu akwai wasu ma'aikatu na gwamnatin tarayya wanda suke Lagos da kuma wanda ma ba a dawo da su ba, ko kuma waɗanda an dawo da su ɗin an sake komar da su saboda sauye-sauyen gwamnati. Wannan ma a iya cewa tanadi ne na kundin tsarin mulkin ƙasa wanda in aka yi haka ɗin ba wai laifi ba ne, kamar yadda yanzu da aka ɗauke wannan sassa ko ɓangare na babban bankin ƙasa, shi ma ba zai zama wani laifi ba?
Idan ka duba abin da ya shafi ma'aikatan FAAN, shi ministan FAAN ɗin ne ya ce zai mai da ita, ministan aviation, sorry.
Yauwa, eh, tun da ƙarƙashin aviation suke.
Ya ce zai mai da ita Lagos, kuma dalilin da ya bayar shine nan a Abuja haya suke yi. Dalilin kawai da ya bayar kenan. Nan a Abuja haya suke, a Lagos kuma suna da gini wanda kuma yana lalacewa, ba a amfani da shi. To, kamar yadda na faɗa da farko, babu doka da za ka samu, babu ayan da za ka samu a constitution wanda zai ce maka FAAN ya kamata ta zamanto a Lagos ko ta zamanto a Abuja. Babu shi. Amma shi minista duk abin da yake yi, yana yi ne a madadin shugaban kasa. Bai isa yi wani abu ba tare da umarnin shugaban kasa ba. In kuma ya yi, ya ma kansa. Wannan doka ta ba da haka. In ka duba sashi na 5 na kundin tsarin mulkin Najeriya da sashi na 148 sun nuna shugaban kasa zai iya ba da umarni ma minista ya yi wasu daga cikin ayyukansa. Sannan ya nuna cewa duk ayyukan da ministoci suke yi, suna yi a madadin shugaban kasa ne. So a wannan dalilin da minista ya bayar, indirectly yana ce mana shugaban kasa ya ce a mai da FAAN Lagos saboda a nan haya suke yi, su kuma ba za su iya biyan kuɗin haya ba saboda akwai gini a
To barista, kana ganin cewa hankali zai ɗauki wannan bayani?
Abun da ni ma nake inda nake ƙoƙarin zuwa kenan.
To bismillah. Na'am.
Abin da nake son 'yan siyasan mu su fahimta shine Hausawa suna cewa idan mafaɗin magana wawa ne, mai ji ba wawa ba ne.
Mai ji.
Bai kamata su kaskantar da kasa ba. Faɗan hakan ma kawai ya nuna ba su san aikinsu ba. Ka ce wai kana haya ne.
Gaskiya.
Federal government wai tana haya ne.
No.
Wannan ma kaskanci ne. Ba mu da kuɗin da za a gina ne? Ko filin ne babu Abuja?
Da yawa ma sun yi magana akan akwai guraren da hukumar EFCC ta ƙwace daga wajen wasu attajirai da waɗanda ake zargi sun yi badakala a ƙasa.
To. To, me yasa ba za a yi amfani da su ba?
Amfani da wasu.
Mu ɗauka ma babu wa'annan. Shin Abuja babu filin da ministan Abuja zai ware ya ce ga minista fili kaza a gina, ko kuma gwamnatin tarayyar tana ce mana ba ta da kuɗin da za ta gina ofis ɗin?
A gina na gwamnatin tarayya.
So kaga wannan kaskantar da kasa suke yi, suna nuna za ba su san aikinsu ba, ko kuma suna ƙara nuna ma duniya cewa fa Najeriya ta talauce. Abin da take da shi ya riga ya ƙare, har ba za ta ma iya gina ofis ɗin da agency guda ɗaya zai zauna ba.
Akwai masu ganin cewa ma kuma wannan bayani bai kamata ba a yi wa al'ummar Najeriya masu ilimi da hankali irin shi.
Masu ilimi da hankali don baya kama hankali, kamar rainin wayo ne na farko, na biyu kuma kamar kana exposing kanka ka nuna cewa baka da shi, na uku kamar na nuna kamar ma baka san aikin da kake yi ba. Saboda haka bayan da za a ce mana wai rashin waje ne wai zai sa a mai da shi can, kuma bayan da za a ce mana wai Festus Keyamo, Festus Keyamo lauya ne san ma wanda ya san abin da yake yi. So bai bayan da za a ce mana wai shi ne ya faɗa wai ba ruwan shugaban kasa a ciki, dole da saninsa bisa dokokin nan da na kawo. Saboda haka wannan magana ina ga kawai dai akwai wata manufa ce da ake da ita, shi yasa ake so a mai da shi can, amma ba wai dan babu wajen da za a ba su su zauna ba ne.
Malam Yusha'u, mu duba dalilan da gwamnati ta bayyana a matsayin waɗanda ta sanya suka wato aka ɗauke ko za a ɗauke waɗannan sassa ko kuma ɓangarori daga nan babban birnin tarayya a mai da su Lagos, wanda ɗaya daga ciki suka ce akwai rage cunkoso a cikin babban bankin ƙasa, wato shi CBN, na ɓangarori daban-daban a cushe yake, wanda hakan ɗauke shi daga can zai sa a samu rarrabuwar ayyuka. Ko wannan bayani ya isa ya gamsar da 'yan ƙasa cewa ya kamata a ɗauke wannan sassa daga birnin Abuja zuwa Lagos?
Wato Bahaushe yana wani magana wai duk wanda ya sayi rariya
ya san za ta zub da ruwa.
Ya san za ta zubar da ruwa. So irin waɗannan bayanai da kuma abubuwan da ke kawo su suna da alaƙa da abu biyu. Na farko, dabarar mulki. Na biyu kuma, wayau a cikin mulki. Na uku kuma, wanda ya fi komi girma, shine amfani da dama a cikin mulki. A waɗannan bayanai duk da aka ba da, kamar yadda na gaya maka, shi da wannan banki ruhin shi a Legas aka buɗe shi, kuma aka dawo da shi, sannan kuma aka ci gaba da gudanar da shi. Sai a wannan lokacin aka taɓa samun labarin ɗaya daga cikin abin da ke damun bankin shine cunkoso. Ba a taɓa samun wani problem ƙwaya ɗaya da ya bayyana da cunkoso a matsayin abin da bankin ke fuskanta ba. Amma kamar na ce maka, an baro shiri tun rani. Kuma za mu yi ta yin Hausa saboda muna magana da Hausawa ne, saboda abin da ke kawo irin waɗannan shine Bahaushe yakan ce wai da na gaba ake auna zurfin ruwa. Kuma kamar yadda na ce maka, za mu ci gaba da Hausa saboda muna wannan shiri da Hausa ne, kuma muna magana ne akan abin da ya shafi a ci gaban ƙasanmu da wanzuwanta. To ita ci gaban ƙasan da wanzuwanta, tuntuni aka yi ma yankin da aka ije bankin a cikin shi fintinkau, saboda mu da muka samu kamar shekaru 26 a cikin garin, mun ga yadda bankin yake kafin a yi sabon.
Bankin ma sanda yake Zaria Road, za ka je ka iska cewa a warware yake. Ina maka magana 1997, 1998, duk lokacin da Abdulsalami Abubakar yake mulki da Abacha, babban bankin Najeriya da ke Abuja wanda ke Zaria Road bai cikan da ya batse ba ma. Sannan sanda aka zo aka gina shi kanshi wannan bankin, har muna ganin to ta ina ne ma zai ɗauki yawan ma'aikatan da suke cikin bankin. To abu biyu ne a cikin wannan cinkoso da bankin ke magana: ko dai ya ɗibi ma'aikatan da baya buƙata ya zuba su a cikin bankin, ko kuma yana da bukatan ya kai waɗannan abubuwa zuwa Legas saboda tasirinsu a Lagos zai fi, amma ba maganar cinkoso ba. Shi sa na ce maka ina da fahimta ta daban, amma idan an ɗauko abun a ilmance a kuma yanda ya kamata a yi, saboda idan aka yi maganan banki na ƙasa, Central Bank, to ana maganan kusan department ne kusan guda 16 zuwa 18. Kuma idan aka yi maganar rassan bankin, to ana maganar rassan bankin kusan guda 36 ne a faɗin Najeriya. Sannan idan aka yi maganar rassan bankin guda 36, to za ka yi maganar to banda Abuja, to ina ne kuma yake da cinkoson da ya fi ko ina cinkoso a cikin jihohi 36? To ai ba zai zama Lagos ɗin ne ya fi warware ba.
Da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun yi bayani cewa dama idan aka ɗauke birnin Kano, ko kuma ana ganin cewa babu wani birni da a ma nahiyar Afirka gaba ɗaya da ya wuce ko da ya fi birnin Lagos yawan cunkoso na kowanne irin al'amari. Sun ce 'yan ƙasa da yawa sun bayyana shakkunsu cewa ya za a ce wai domin rage cunkoso an ɗauki abu daga birnin Abuja kuma an kai shi Inda ya fi cunkoson.
inda ya fi cunkoson.
To kuma kan batun da yawa wanda wasu suke yi shine na ma batun tsaro wanda suka sake bayyanawa a matsayin na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka ɗauke wannan banki, wato tsaron lafiyar ma'aikata, saboda wai zirga-zirga wanda suka ce hanyar babu kyau, wato daga nan zuwa birnin Lagos yanayin zirga-zirgar hanya babu kyau. To saboda tsaron ma'aikatansu da lafiyarsu, shi mana ɗaya daga cikin dalilin da suka gindaya. Ko wannan ma ya isa ya gamsar da al'ummar ƙasa cewa ɗin wannan ƙwaƙƙwaran dalili ne wanda za a ɗauke wannan sassa a kai su wannan birnin Lagos?
Wato in kai maganar zirga-zirgar ma'aikata, to zirga-zirgar ma'aikatan ofishin shugaban ƙasa fa, su kuma ya ne, su ba su buƙatan tsaron? Zirga-zirgar ma'aikatan da ke kula da ofishin mataimakin shugaban ƙasa su ma ba su buƙata? A to zirga-zirgar hukumar kuɗi na ƙasa fa, inda shi babban banki yake ƙarƙashin ta a da? Saboda haka irin waɗannan abubuwan da kan haifar da zargi kwata-kwata bai taso ba. Amma kamar na ce maka, duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Wannan maganan ina yin shi ne da dukkan mai sauraronmu da mu fahimci tafiyar ƙasan. Ban daɗe da dawowa daga birnin Lagos ba. Na je har Lekki, na je Marina, na je Apapa, na kuma je har Broad Street. So idan ka auna abubuwan da ke tafiya na harkokin tattalin arzikin ƙasan, Lagos na gaba da ko'ina. Amma idan ka auna kuma su waye aka ba su mukamai na kula da tattalin arzikin ƙasan ta kowane ɓangaren, idan ka ɗauki babban bankin, za ka ga ai shi kan shugaban babban bankin ai asalinsa daga Lagos ɗin. In ka ɗauki hukumar tara haraji na ƙasa, za ka shi ma ɗin daga Lagos ɗin ne. To ba wai saboda ga inda suka fito ba. A'a, abin da nake ta magana a kai shine irin wannan yanayi da muka samu kanmu da kuma irin turjiya ko rashin shi da za mu yi akan wannan harkan saboda wanzuwan ƙasan, duk ya ta'allaka ne da irin shirin da muka yi ma zaman ƙasan. Saboda ita ƙasan abin da yake zaunar da ita doka ne, kamar yadda barista ya faɗa.
Doka ne ya zaunar da Najeriya. Kuma duk hukumomin da suke na gwamnati, doka ne ya yi su da kuma yanda ake yin su. Amma akwai inda dokan yake ƙiri-ƙiri, akwai kuma inda dokan ya ƙyale sai abin da aka yi. Kamar misali, idan ka ɗauki ai siyasa muke, to ina hukumar zaɓe take? Sai a ce maka tana Abuja. Ina hukumar ƙidaya take na ƙasa? Sai a ce maka tana Abuja, amma dai za ta ƙidaya 'yan Najeriya na inda suke. To amma ina cibiyar kuɗi yake? Sai a ce maka eh, yana Abuja. Amma to menene ya sa a wannan lokacin aka ga akwai cunkoso za a kai shi wani wuri? Kuma meye fa'idan kai shi ɗin? Kuma menene ita gwamnati abin da za ta amfana daga waɗannan abubuwan? Farko, duk abin da za mu yi a fahimtar wannan yanayi, sai mun gano cewa wai duka faɗin Najeriya da yankin mu da muka fito, wai wani irin gudunmuwa muka ba ma harkan banki ne a ƙasan? Wai wani irin gudunmuwa da zimma muka yi a harkan kasuwanci a ƙasa? Wai wasu irin dokoki ne aka kawo wanda ya mai da mu baya kafin wannan dokan, wanda muka yi shiru a kansu? Shine nake daɗa kiran hankali. Ni ina ɗaya daga cikin mutane ƙalilan a faɗin ƙasar nan. Duk wanda ya san da yake saurara na ya san na ƙi yadda kwata-kwata da kulle iyakokin arewa. Duk hujjan da wasu kan hau har mumbari su bayar, ban ɗauka ba, ba haka yake ba, ba a yin haka. Yanzu idan ka ce za ka yi kasuwanci na tsakanin ƙasa da ƙasa, za ka nemi kuɗaɗen kasuwanci a babban bankin ƙasa da ke Abuja, amma an rufe iyakokinka na inda za ka yi kasuwanci ta ƙofar gidanka an rufe, kuma kana zaune. To ta ina za ka zo babban banki haka amfana? Saboda haka tun tun tuntuni muka yi kunnen uwar shegu da babban bankin, saboda harkokin kasuwancin mu an kulle mana, kuma mun kawo hujjoji na ƙarya, mun zauna a kansu. Mun shiga gidajen rediyo mun ce ba tsaro ne, mun hau kan mumbari mun yi wa'azi, mun ce lalle a bada goyon baya, ba tsaro ne aka kulle, kuma in an yi haka za a samu tsaro. Mu ko muka ce ba a haka a tattalin arzikin ƙasa. Ba zai yiwu inda hanyar da ta gina Kano, domin wannan hanyar da aka kulle ita ta gina Kano, ita ta gina waɗannan garuruwa na arewa, kuma sai aka waye gari an kulle su. Daga Kano kake tafiya har Central African Republic ka je kai kasuwanci, sai aka ce an kulle iyaka, kwangalan an kulle, can an kulle, wai saboda tsaro, saboda shinkafa. Kuma a ina kuka taɓa jin an yi doka duk faɗin Najeriya aka ce in an ga mutum da buhun abinci a bindige shi har lahira? Kuma kuka karɓa kuma aka yi shiru. Yau da wannan gwamnatin ne ta yi waɗannan dokokin, to da ya za mu yi? Wannan fa ɓangare ne na babban banki kawai za a cire, hankalinmu ya dawo jikinmu, misali muke ƙoƙari. To amma abin da nake so mu ankare da shi, duk fa abin nan da ake magana da babban bankin ƙasar nan, yankin da muka fito ɗin nan wanda ake ce ma yankin arewa, to ba mu fa da banki ko ɗaya da babban bankin ke dubawa. Yauwa, kamar yadda barista ya ce ba banki ne a Sokoto, eh babu, saboda ba duk bankin da ka je, duk wanda ka gan shi ba na 'yan arewan ba ne, ba namun ba ne, ba barodo ne. Hatta headquarter Taj Bank da bai da nisa da inda muke wannan magana ni da kai, ba ga yi can ba, to ka shiga cikin shi ka ga suwaye ma'aikatan kuma suwa masu jari a cikin shi. Saboda haka akwai abubuwan da za mu dawo mai karatun ta nutsu a kan shi, da yawan mu, da yawan ƙuri'unmu, da yawan 'yan kasuwanmu, to kuma nawa ne, wane ne yawan bankunanmu wanda za a je a duba ɗin. Department of Banking Supervision, da ka isa Lagos za ka iska ga headquarter banki kaza, ga na kaza, ga na kaza, ga na kaza. Duk bankunan suna da headquarters. Mu nan a Abuja bankuna nawa ke da headquarters? Taj Bank na da headquarters shi a Abuja gashi. To ina wani bankin da yake da headquarter? Duk ga inda aka ba bankuna headquarters na sun sa masu sai da abinci ne a cikinsu. Shekara 20 da wani abu ba a komai a wurin, Ba gwamnatin da ta matsa ma bankunan su zo su gina, ba kuma wani ƙoƙarin da aka yi na azaburar da masana su shiga cikin bankin, su kuma da aƙidan zaunar da Najeriya ɗaya wajen tabbatar da cewa duk dokokin da ake so a tsaye da su an tsaye da su kuma an yi amfani da su. Waɗannan ni a tunanina su ne abin da ya fi yake gabanmu fiye da waɗannan abubuwa da aka ɗauka aka mai da su Legas ko kuma za a mai da su Legas. Haka ma kama abin da kai tsokaci a kai, wato na filin jiragen sama. Jirgin sama na farko ya fara sauka ne a birnin Kano, bai fara sauka a Legas ba. Amma yanzu embassies nawa ne suke Legas, wanda duka gwamnatocin da muka yi ba wanda ya yi ƙoƙarin a tabbatar cewa sun fara dawowa Abuja domin gudanar da ayyukansu waɗanda kuma ya shafi ci gaban mu'amala da waɗannan ƙasashen? Ai ba ƙasashen da shugabanninmu ba su je ba. To kuma wani ƙoƙari aka yi? Saboda haka a irin wannan yanayi na tattalin arzikin ƙasa, akwai aiki mai girma fiye da ɗauke wannan, saboda aiki kala biyu ne. Shi aikin banking supervision aiki ne da ake duba bankuna. In an baku foreign exchange daga foreign exchange department, nawa aka ba wancan bankin? Kwastomominku nawa suka yi kasuwanci? Mutum nawa suka zuba kuɗi? Kuna bin dokokin ka'idan ba da basussuka? Kuma da wa da wa kuke bayarwa? Tsare-tsaren gwamnati na ba da basussuka na noma, bankunan kuna yi? Tsare-tsaren kuɗaɗe da aka ware domin gina al'umma ta basu basussuka, kuna yi? Waɗannan su ne ayyukan kaɗan da banking supervision yake yi, wanda kuma headquarter inda ake tara waɗannan bayanai na waɗannan bankuna galibi a helkwatocin bankunan ne, waɗanda galibin manyan bankunan nan kusan 24, galibin headquartocin su na Lagos ne. Saboda haka akwai aiki mai girma a gabanmu, mu mutanen da muke ganin muna kishi, amma duk kishin da za mu yi, tuntuni muka yi kishin da ya fi wannan kishin. Shine muka gaya ma 'yan arewa kai, Professor Ali Mazrui ya zo Najeriya, masanin tarihi ne, masanin zamantakewa ne na faɗin Afirka, duk masanan tarihin duniya sun san su. Ni ina cikin wanda na shiga wannan lacca da ya yi a babban zaure na University Commission a Abuja a wurin 1998, 1999, sorry. A 1999 Professor Ali Mazrui ya ce 'yan arewa sun yi abin da ake ce ma political suicide da suka bar wani da ba daga yankinsu ba yake ya zo ya shugabanci ƙasan. Waɗannan bayanai da aka bada, na tsaya a kansu a zauren VOA, Voice of America, na bara, Makoman Najeriya. Ni ina cikin wanda na tsaya tsayin daka a cikin 'yan arewa, mu zo mu fahimci ƙarfin ƙuri'anmu, mu fahimci ƙarfin siyasanmu, sannan mu gabatar da wanda yake kusa da mu. Alhamdulillah.
To masu kallo da sauraron mu, ko da dai yanzu aka kunna akwatin talabijin, cikin shirin nan ne na Najeriya da ɗumi-ɗuminta, wanda a yau muke duba wannan muhimman batutuwa na wato ɗauke wasu sassa ko rassa ko kuma wasu ɓangarori na babban bankin ƙasa da kuma wasu hukumomi zuwa birnin Lagos. Kuma kamar yadda kuka ji, muna tare da manyan baƙinmu na cikin wannan shiri da suka hada da Malam Yushau Aliyu, masanin tattalin arzikin ƙasa, tare da Barista Musa Isa Arifi. Sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, jagoran shirin. Zamu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Najeriya da ɗumi-ɗuminta da kuke ci gaba da kallon mu a DSTV 393, Star Times 183, Canal Plus Niger 288, sai kuma GoTV lamba ta 18. Barkanmu da dawowa. To barista, bari na dawo gare ka. Bisa dukkan alamu, 'yan ƙasa da yawa sun nuna rashin gamsuwarsu akan wannan hujjoji da wannan babban banki ya gabatar na cewa ɗan dalilai na cunkoso na tsaro, wanda cikin bayanan da suka gabata daga gare ku a nuna dai batun cunkoso ne, ba za a bar Abuja a bar Lagos ba, kuma in dai batun tsaro ne, ga ma jirgin sama, kuma ga dai batu, an ce arewa babu tsaro, to amma dai hanyoyin arewa ba kyau, to gashi kuma ga tafiye-tafiyen na gwamnatoci, hukumomin gwamnatoci da ma'aikatu, ana ta tafiye-tafiye wajen cikin ƙasa da sauransu. Kuma an yi magana akan dukka dai hujjoji da suka kawo na ɗauke waɗannan ma'aikatu, da yawa 'yan ƙasa sun yi nuna rashin gamsuwarsu. Tun farkon wa'adin wannan gwamnati da ta fara aiki, akwai 'yan ƙasa da yawa da suka nuna rashin gamsuwarsu, aka yi ta cece kuce da yin surutai akan naɗe-naɗe da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, wanda aka bayyana cewa yana ƙunshe da ɓangaranci da kuma nuna bambanci ga al'ummar ƙabilarsa da kuma yankin da ya fito, wanda a baya-baya ma can mun ji wasu hukumomi da wasu ƙungiyoyi na arewacin Najeriya da suka nuna damuwarsu akan cewa ma ana nuna wa al'ummar musulmi bambanci a cikin wannan gwamnati, duk da an ta ɗora mata sunan gwamnatin musulmi da musulmi. Wanda kuma shi ma wannan batun ma kuma da muke magana a kansa, wato akwai batun nan da ƙungiyar dattijan arewa shi ma ta nuna rashin jin daɗinta da rashin amincewarta da wannan, har ma wasu 'yan ƙasa da ƙungiyoyi suke kira da cewa ya kamata a ce majalisa ta yi hani akan wannan yunƙuri na kai wannan ɓangarori da ma wannan hukumomi. A iya cewa biri ya kama da mutum akan wannan yunƙuri na shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda 'yan arewa sun yi ca yanzu akai suna surutai, a yayin da su kuma mutanen kudu suke nuna farin cikin su akan cewa dama abu ne wanda ya dace kuma haka ya kamata.
To, a wannan ɓarayin, ta harkan naɗe-naɗe da harkan shugabanni, appointment da aka yi, a nan ne zan iya ce maka a fahimta ta babu wani abun da ya saɓa ma doka.
To.
Eh, a nawa fahimta. Saboda constitution abun da ya ce shine kowace jiha a cikin jihohin Najeriya dole a samu ɗan jihan indigene. A cikin duk constitution ba inda aka yi maganar indigene sai da aka zo maganar minista. A nan ne constitution ya ce kowace jiha a samu minista da zai fito daga wannan jiha, indigene ɗin wannan jiha. Idan ka duba inda ake ta maganar indigene, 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 a wajen gaba ɗaya babu inda aka kira word indigene a ciki, sai a can.
Na'am.
Saboda haka shugaban kasa a babin adalci, ba jihan da bai naɗa mata minista ba. Wasu ministocin guda biyu ne, wasu kuma ɗaya, haka dai.
To ai yawai ba ministoci kaɗai ba, barista, naɗe-naɗen jami'an gwamnati. Na'am.
Bari na sauka. So a ɓarayin ministoci ya ba ma kowace jiha hakkinta. Sai dai kawai wasu za su iya cewa eh, ba a ba mu ministirin da mu muke so ba. Wannan kuma misali naɗe-naɗen ministoci, naɗe-naɗen wasu ofisoshi, wannan duk gwamnatin da ka samu a Najeriya, duk gwamnatin da ta zo sai ka ji wannan kukan. Idan ɗan arewa ne yake mulki, sai 'yan kudu sun yi wannan kukan.
Shi ma ɗin an ce ma daga wajen shugaba Muhammadu Buhari ya koyi salo irin wannan. Akwai wanda suka faɗa.
To ka gani, so babu, in dai Najeriya ne, babu gwamnatin da za ta zo ta sauka, ko ta shugaban kasa ce, ko ta jiha ce, ko ta local government ne, sai ka ji wannan korafin. Kuma a ƙa'ida, shugaba in yana son ya yi aiki, dole zai naɗa waɗanda ya san su ne, ya kuma yarda da su, ya yarda za su wakilce shi.
ya yarda da su,
Gaskiya ne.
So a nan ɓarayin ni ina ganin duk wasu naɗe-naɗen da ya yi, ni ba na ganin laifi.
Wanda ake zargi ya fifita ƙabilarsa.
Ko ya fifita wane ne ba laifi ba ne.
Tunda babu dokan da ya ce kar ya naɗa su ai.
Babu.
A yanzu misali inda ake magana.
Amma ina batun federal character?
Federal character bai shafi wannan ba. Misali, yanzu misali ana maganan cewa chief of staff shi ma daga Lagos yake, Gbajabiamila daga Lagos yake, shugaban kasa daga Lagos yake. To wani doka ce ta ce kada chief of staff ya fito gari ɗaya da shugaban kasa?
Babu.
Shine kawai tambayar da za ka yi. So idan kuwa babu dokan, to kuma kai bai kamata ka ce dan shi ya aminta da Mutumin ya ce to ga wanda na yarda da shi zai iya tsaya mun, walau ina nan walau baya nan, bana nan, ya mun aiki, ba laifi ba ne.
mutum.
Federal character, inda ake maganan federal character shine idan an zo appointment, recruitment, ɗaukan aikin gwamnati. Idan ana maganan ministoci ne, daman wannan yana nan.
To shugabannin hukumomi fa?
Shugabannin hukumomi is depend daga abin da
Headquarter man fetur baya cikin inda da ka gan shi zaka tambaya ka ce can menene? Sai ce maka ai hukumar man fetur ta ƙasa ne. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To Arewa ba tana takama da noma ba ne? To a duk faɗin Arewa ina ne za ka nuna ya baka alamar noma? A cewa an taɓa yin arziki na noma a ina ne? Saboda haka ni abin da nake kallo, a waɗannan mutanen da suka karɓi mulki sun shirya ma karɓar mulki, sun shirya ma Najeriya, sun kuma shirya ma yankinsu. Kuma kowa ma da zai yi siyasa ya shirya ma yankin shi. Shi yasa irinmu da muke son yankinmu muka ji zafin kulle iyakokinmu. Kuma aka ƙi yadda da mu kwata-kwata, aka ƙi yadda da mu. Amma yanzu muna biyan bashin wannan.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu, a halin da Najeriya take ciki da waɗannan abubuwa da aka yi, dole mu fahimta cewa wannan babban bankin ƙasan ko an bar shi a Abuja ba abin da muke amfana da shi a Arewa.
Na'am.
Sannan gaskiya ne kawai.
To amma kuma ana gani kamar an rage Arewar ko?
Idan abin da za ka fara bincika, ka fahimta ko? A 'yan kasuwa nawa ne suke shiga bankin suke karɓo abubuwan da ake gina Arewa da shi na kasuwanci? Ka tuna a cikin yanzu daga karɓan gwamnati an yi ministry na blue economy. Blue economy nan ko ka ƙi ko ka so teku ne. Kana da teku ne a Arewa?
Ina.
Baka da shi? To in an yi blue economy ba zai shafi inda ba blue economy ba ne, marine economy a wasu economies ɗin. Saboda haka ni a iya ɗan abun da na kan iya ɗauka a yanzu shine cewa abin da 'yan Arewa za su koma su kira ga 'yan Arewa shine kasancewa irin dukiyan da kasuwancin da muke yi, dole ne mu gina banki.
Na'am.
Ba mu da banki ba kwata-kwata. Wannan Department of Banking Supervision ɗin, ba mu fa da bankin da za ta duba. Yau in Bank of the North ne ya koma Intercity, ya zama Intercity, ya zama kaza, ya zama kaza, har yanzu kuma bashin ya dawo yin. Saboda haka to yanzu mu a cikin banking supervision menene namu a cikin bankunan Najeriya?
To amma kuma sauran ɓangarorin fa?
Kamar ya mene, wani ɓangare?
Eh, ga sunan sauran ɓangarorin kamar.
A'a, ai cikin shi babban bankin ƙasa, kama a ce ɓangaren ba da ɓangaren kula da bankuna, dole su kula da bankuna da masu hada-hadan kuɗi.
Da na masu hada-hadar kuɗi.
To a hada-hadan kuɗin a ina Bahaushe yake? A ina ɗan Arewa yake?
Da Da tsare-tsare da za a tafi da harkokin kuɗin ƙasa.
To yanda za a tafiyar da harkokin ƙasa a zahirance, akwai kwamiti na Monetary Policy Committee. Wannan Monetary Policy Committee ɗin akwai director, akwai non-executive directors. Mutum nawa ne 'yan Arewa da ke cikin shi? Duk sanda za a yi meeting dole ya yi a Abuja. Ba ta inda za ka je kai Monetary Policy Committee ba a Abuja ba. Saboda haka waɗannan tsare-tsaren kuɗi, akwai financial system inclusion. Wannan 'yan bankin yana kula da foreign exchange.
Na'am.
Ma'ana a duk faɗin Arewa ba ta inda za ka nemi kuɗi don kai kasuwanci ba shi, ƙofofin da a rufe ne. In ma za ka yi kasuwanci sai ka koma ta inda ƙofofin kasuwanci suke a buɗe, sannan kai kasuwancinka.
Na'am.
Kuma in ka shigo da kaya, dolen dolen ka shigo da kayan da ka siyo su ta teku, a ɗauko su ta teku, ka biya gwamnatin Najeriya haraji, Kuma ka fiya gwamnatin Lagos haraji. Kuma duk tsare-tsaren da za a ci gaba da gudanarwa a ƙarƙashin wannan tsarin, in dai muka ci gaba da haka, to wannan banki ko an dawo da wannan a Abujan, abin tausayi na mutanen Arewa. Na ji bankin na Abuja ne, za a karya Abuja. To kashi a cikin kashi 100 na dukiyar da ke Abuja, kashi nawa ne mutanen Arewa ke da shi a Abuja? Kashi 70 na dukiyar Abuja gaba ɗayanta ba ta hannun 'yan Arewan gaba ɗayanta. Kuma suwa suka riƙe ministry na Abuja tun da aka kafa Abuja har yau da aka kawo Wike? Shine na farko wanda aka kawo shi.
Dan kudu.
Dan kudu. To a cikin gine-ginen da estate estate da ke Abuja, da plaza plaza, da kasuwanni kasuwanni, da farms da farms da suke ciki, kashi 70 baya hannun 'yan Arewa.
Allah ya kyauta.
To amma garin namu ne, to amma kaman ba naka ba. Saboda me kaman ba naka ba? Ka shiga cikin bankunan Abuja, bankunan kasuwancin Abuja, ka shiga bankunan kasuwancin ma da suke a garinka, duk inda kake ka shiga ka ga suwaye a ciki. Saboda haka akwai challenge a gabanmu, kuma challenge ɗin nan sai ran da muka dawo muka ɗauki junanmu gaba ɗaya. Ba na kyamanka, baka kyamana, amma Arewa mun riga mun gina wasu abubuwa na kyama da kai muta junanmu wuta. Gobe goben nan wannan na wuta, wannan na aljanna, wancan na wuta, wannan na aljanna. Kuma akan haka aka ginu. An yi siyasa, malamai an ci huskansu, an ci mutuncinsu, an fito da su. To irin waɗannan abubuwan duk su ne farashin da muke biyan mu kanmu. Amma idan muka zo muka fahimta cewa kai tafiyan nan da ake na siyasa ana yin menene don riba ake kaza, to in mun yi tafiyan nan menene riban, kuma su waye a gaban mu suke wakiltar mu? Bankunan nan da duk ka gani, babban bankin nan da hukumar jiragen sama, na ji daɗi da na sauka a airport na Lagos, duk jiragen da na kalla ba wani jirgin mutumin Arewa da ya zo. Sai da na sauka Abuja na ga AA na guda biyu a Ije. To a kan a jiragen ma, amma ministan aviation din mutumin Arewa ne. Ministan da ya zo ya riƙe wurin shekara 8 mutumin Arewa ne. Ministan da ya riƙe wannan garin da ake ce ma Abuja mutumin Arewa ne.
Shekara 8.
To duka ba su san cewa babban banki kamar shi ministan Abuja har yanzu har ya gama bai taɓa tambayan mutanen da ya zaunar a Abuja, babban banki me matsalan ku na fili, ya ƙara muku ku gina sabo ba? Saboda wa ya ce maka dole sai a yi babban banki ƙwaya ɗaya a wuri ɗaya? A yanzu haka a cikin garin Abuja ai bankin yana da, akwai babban banki na ƙasa wanda ke central area, akwai kuma na yankin Abuja wanda na dan ne ya zama wancan. Saboda haka ni fahimta na shine lallai ilaihin wannan ya buɗe mana ido, kuma mu saurari ƙarfin da muke da shi na siyasa. Sannan idan muna da wani faraga da muke tunanin za mu kiyaye yankinmu, to yankinmu fa ba za mu iya kiyayewa ba da ƙyashi da mugunta. Ga halin da Abuja yake ciki nan, duk ran da za a yi zaɓe a Abuja ka zo ka ga irin ƙuri'an da take fita. Kuma ba sai na yi bayani ba, ga Abuja nan, ga mu ga ku, ga mu ai a cikin ta ɗin. Yanzu daga nan muke watsa labaran nan, muke matsa wani shirin, amma abin da ke a ciki da ka fita wannan inda murin ba ma wanda ya san akwai labarin wai an cire waɗannan department ko za su koma Lagos ko an cire, sai ka je airport. Saboda mene? Ainihin matsalar da ke cikin rayuwar mutane shine a ina ka gina tattalin arzikin mutanen Arewa, a ina aka bar mutanen Arewa. Ya ga mutane can an raba su da gonakinsu, an raba su da komi, ba a haɗu an yi magana a waɗannan ba, sai maganan cire wani yanki na department na banki. Ga mutane can an raba su da dabbobinsu, an raba su da sana'o'insu, ba a yi ma gwamnati ca a kawo wannan ƙarshen abin ba. Wancan ya fi damun mu a bisa babban bankin ƙasa. Babban bankin ƙasa, banki ya tashi a matsayin wuri, banki ya koma yanayi, a iska ake banki. Dukkanmu nan yanzu ɗin nan inda muke watsa labarin nan, ina keɓewa zan yi aiki a banki na in tashi in tafi. Haka shi ma babban bankin yana iya duba banki a duk inda yake. Saboda haka wani labarin a ɗauke shi a kai shi nan, a'a, mu menene tsarin mu a cikin tattalin arzikin ƙasar, menene kuma tsarin da muke neman abin da zai kawo ci gaba ma mutanenmu, sannan kuma su waye za su jagorance mu a siyasance.
Abin da Arewa ta rasa shine duk waɗanda sukan zo su shiga gaba su jagoranci mutane a siyasa ba su santa ba, ba su san yadda suke take ba, ba kuma da su ake yi ba. Sukan yi ca ne su je tsakiya, sai su yi ca, su yi kamar da su ake yi, sai an gama sai duk wanda ake siyasa da shi ba a yadda shi. Shi sa za ka ga in an zo raba mukamai da an waiga sai a ce da kai aka yi, zo karɓa. Amma duk mutanen arewan namu da aka yi da su wanda suka shiga gaba ba da su ake yi ba, kuma sun ɗauka da su ake yi, kuma ba da su ake yi ba. Shi yasa ba za a kira su a ce in zo ga mukami kaza ba. Muna kallon yan irin mutanen da ake ɗaukowa ake ba su mukamai. Saboda mene? Kai ɗan siyasa ne? Tambayan farko kenan. In kai ɗan siyasa ne, eh, to me gudunmawarka da ka kawo? To mu ko Arewa mun tashi mun koma abin da zai ba mu, zai taimaki tattalin arzikin al'ummarmu shine zaman lafiya. Ba abin da ya kamata Arewa ta ca a kan shi a yanzu fiye da a yi ca a kan dole a kawo tsaro a Arewa, kuma a tabbatar cewa wanda duk zai kawo mu Arewa cikas wurin komawa mutanenmu gonakinsu da garuruwansu, waɗannan abubuwa to mu tashi tsaye akan wannan. Amma don bankin ƙasa wanda zai tafi bankin su, in an bar shi a headquarter za a ɗauke su a tura su aiki, a yi ta biyan su kullum, a biya su DTA kuma su yi aikin.
Madalla, Malam Yushau. Barista, me za ka ɗan ƙara mana kaɗan a kai? Lokaci ya riga ya yi, domin dama akwai batun nan na NIMASA da kuma wani yunƙuri kamar yadda ake ci gaba da cece kucen cewa akwai yiwuwar ma a ɗauki wani sashe na tsaron ƙasa shi ma a kai shi birnin Lagos.
To, abin da zan rufe da shi shine na farko kira ne kawai ga shugabanni. Da farko shugaban kasa ya sani cewa al'umman Arewa ita ta kawo shi, ba al'umman jihar Lagos ba ne kaɗai. Sannan kuma ya sani cewa ba don Arewa ba, ba don Allah ba, sannan ba don taimakon Allah ta hannun Arewa ba, da baya wannan kujeran.
Gaskiya ne.
Ba ƙaramin ƙoƙari 'yan Arewa suka masa ba.
Na'am.
To ya kamata ya san da wannan siyasa dama ana yin ta ne don riba. Kamar kasuwanci take.
Na'am.
Ya yi iya ƙoƙari ya biya ma 'yan Arewa bukatunsu. Bukatunsu da suka kama daga tattalin arziki, harkan tsaro da kuma ilimi. Ya yi ƙoƙari duk yadda zai ya ga ya kyautata ma Arewa.
Madalla.
Kada ya manta da ita. In kuma ya manta da ita, ita ba za ta manta ba.
Insha Allah.
Akwai wani tenuwan yana zuwa. Ɗaya kenan.
Lallai ka.
Na biyu, kirana ga 'yan Arewa shine, ku sani, 'yan uwana 'yan Arewa, Allah yana cewa inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja ma mutane halin da suke kai har sai sun canja da kansu. Wato problem ɗin da muke fama da shi mu ɗan Arewa shine kwaɗayi. Ba mu da wata damuwa kamar mu ga kawai mun samu kuɗi, mun yi arziki, shi kenan. Ɗan uwana yana cikin wani hali ban damu ba. Ɗan uwana ya shiga wani matsala ban damu ba. In dai ni zan samu da ni da matana da 'ya'yana, to kowa ma ya mutu, ba ni da matsala. To idan ba mu canja wannan al'amarin ba, ba mu canja siyasa ta ni me zan samu in person, ba abu me al'umma na za ta samu ba, to ba abin da zai canza.
Allah ya sauke.
Saboda haka mu daina kukan cewa shugaban kasa ya yi kaza, a'a Yarbawa sun yi kaza, a'a 'yan kudu sun yi kaza. Mu mance da wannan, mu dawo mu kamar yadda Dakta ya faɗa, mu dawo mu zauna mu ga menene matsalolinmu, sannan kuma ya za mu yi mu warware waɗannan matsalolin. Waye da waye wakilinmu? Ba mu muka zaɓe shi ba? To me yasa ba za mu kira shi mu gaya masa damuwanmu ba? Sai mu zauna muna ta kukan ciki. Yanzu in da za ka tambayi sanatocinmu da 'yan majalisunmu me babban matsalansu da al'umman da suka zaɓe su, za su ce maka maula ne. Kullum yana zuwa gari, daga wane matan shi ta haihu, sai wane ba lafiya, sai aure, sai kaza dai.
Suna, aure.
Babu maganan cewa al'umma, a'a unguwa kaza babu ruwa, ka kawo mana ruwa. Babu wuta, a'a muna bukatan makaranta, a'a yara suna bukatan a biya masu school fees. Babu wannan. Ni me zan samu? In har ka samu matsayi, kawai murnar da zan dinga yi shine ai mutumina ne, na san shi.
Saboda haka mu ma za mu samu shiga. So long as ba za mu bar wannan ba, ba za mu taɓa ganin canji ba.
Allah kyauta. Madalla.
Saboda haka daga ƙarshe ina cewa mu daina kuka akan yadda wasu suka mana, while muna rufe ido akan halinmu. So wannan shine a taƙaice.
Allah kyauta. To madalla, barista, mun gode ƙwarai da gaske. Barista wato Musa Isa Arifi kenan kuka saurara a cikin wannan shiri wanda ya mana jawabin sa na ƙarshe. Barista, muna godiya ƙwarai da gaske da fatan za a koma gida lafiya, sai lokaci na gaba mun sake gayyatar ka. To Malam Yushau Aliyu, muna matuƙar godiya da fatan za a koma gida lafiya. Muna fatan kuma nan gaba idan mun miƙa goron gayyata ba za a yi ƙasa a gwiwa ba, duk da mun san hidimomin da yawa.
Insha Allah, insha Allah.
To iyakar abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na wannan mako na Najeriya da ɗumi-ɗuminta, wanda muka tattauna wannan muhimmin batu da ya taso. Babu shakka kun ji batutuwa daban-daban daga manyan baƙin namu kamar yadda kuka ji su: Malam Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki ko mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, sai kuma Barista Musa Isa Arfi, wato masanin doka da oda. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da na shirya na gabatar tsaf, sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, sai kuma abokin aiki Umar Kefi da kuma Ibrahim da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku. Sai wani mako cikin wani sabon shirin. Mun gode.